Ba daban kai ba, da Yahudawan can sun kashe mana ɗanmu. To mahaifinmu ya ce yana gaishe ka, ga dabino ya ce a baka, ya ce idan kana neman wata alfarma a nan cikin garin Makka, kowace iri ce, ka faɗa za a yi maka. Sai ce to ina zuwa. Ai Wahabu sai ya koma gida, yana komawa gida sai ya samu Barratu, mahaifiyar Saida Amina, shi kuma matarsa. Ya ce ya Barratu, wato Abdulmutallib shi ne ya aiko, saboda kin san na je wucewa sai na ga Yahudawa za su farwa ɗansa, sai ne musu magana suka je suka kare shi. Sai ya ce idan ina da wata alfarma kowace iri ce a cikin garin Makka na faɗa za a yi min, a bisa sanadiyar nasa sun ceci ɗansu. Sai Barratu ta ce to ni ina ganin ai me zai hana ka ɗauki ‘yarka Aminatu ka ba wa ɗan nan nasa shi Abdullahi, ni ina ganin in ka yaka ai wannan alfarma ta yi. Sai Wahab ya ce to Amina, kina ganin ayi haka? Kin san dai ‘yarki Amina ta ƙi aure fa, saboda yanzu da za ta ji muryar namiji shiga ɗaki za ta yi ƙasan gado ta ɓuya, saboda kwata-kwata ba ta son ganin namiji. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala iyayen annabi Allah ya tsare mutuncinsu, Allah ya tsare ƙimarsu. Ita sai da Amina fa idan ta ga namiji ya taho a idanta kawai sai ta ga ya zama mata bishiya. Kamar yadda sai dai Abdullahi idan ya ga mace ta taho kawai sai ya ga ta zama dutse ko bishiya. Allah ya cire sha'awar ‘ya mace a zuciyar Sayyidi Abdullahi, kamar yadda Allah ya cire sha'awar ɗa namiji a zuciyar Sayyida Amina, don Allah ya tsare ƙima da daraja da martaba ta iyayen Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa Sayyidi a Barratu ta ce ina ganin a ɗauki Amina a bawa Sayyidi Abdullahi, ni ina ganin ai ka yi wa ka darajanta a Sayyidi Abdulmutallib. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to shiga ki ce mata, ki mata bayani. Ai a sai da Barratu kawai sai ta shiga ɗaki, sai ta tara sai da Amina ta shiga ƙasan gado. Ta ce Amina kina ina? Ta ce umma kin ganni nan. Ta ce to fito. Ta ce umma ai na ji muryar wasu mazaje ne. Ka san ita sai da Amina, wato maƙocin gidansu ma bai san wace ce Amina a ida ba, saboda ita ba ta fitowa waje irin yadda za ka ga mata suna yawo a cikin gari, a shiga can, a fita can, a kai can. To banda sai da Amina. Ita sai da Amina kamila ce, nutsatsiya ce. Wato Allah subhanahu ta'ala ya sanya sai da Amina ta zama kamila. Sai ta ce to ai, sai Barratu ta ce to ai kin ga ai suna daga waje, dan fito magana nake son mi da ke. Sai ta ce to umma. A sai da Amina sai ta fito, sai ta ce Amina ya kamata ki yi aure. Sai ta ce umma ni ai auren ne a zuciyata babu shi, ni babu ma ɗa namiji kwata-kwata a raina. Sai Barratu ta ce to Amina a zauna ba ai aure ba? Sai ta ce to ai ni umma a raina ne babu auren, babu ɗa namiji. Sai Barratu ta ce to amma ai wato dole dai auren nan sai an yi shi dai, amma dai da za ki haƙuri, ai ni ina ganin akwai wani ɗa da nake ganin ya kamata ki aure shi, ɗan mutunci ne, gidansu masu daraja ne, masu ƙima ne, masu alfarma ne. Sai Amina ta ce umma idan kun matsa akan lalle sai na yi auren nan, ni ina ganin da za ku bani Abdullahi ɗan gidan Abdulmuɗallib ɗan Hashim, ni ina ganin in dai za ku bani shi, to ni kuma zan aure shi. Sai Amina Barratu ta ce, Amina idan Abdullahi ne tabbas za ki aure? Ta ce umma in dai shi ne zan yi. Ita a sai da Amina ai tana ganin wato sai dai Abdullahi ya ƙi aure. Mata da yawa an kai cappa neman sai auren sai dai Abdullahi amma ya ƙi.
Sai ta ce to ita kuma in dai shi ne za ta yi aure. To ai a Sayyida Barratu, ai kawai ta fito ta ce, ina Wahabi? Ni ina ganin na je na yi na yi da ita, amma fa ta ƙi. Ta ce amma har in dai an yadda za a yi mata aure, to ita ba wanda take so sai Abdullahi ɗan gidan Abdulmuɗallib. Ga Hamza ga Abbas a tsaye. Sai Wahabi ya ce, ina Hamza, ina Abbas? Suka ce gani. Ya ce musu, ku je ku ce da mahaifinku Abdullahi, na ɗauki ‘yata Amina, na ba wa ɗansa Abdullahi. Suka ce, to shi kenan, za mu isar da saƙonka. Ai da suka taho hanya, sai suka dinga murgina maganar, ana juya ta. Hamza yana cewa, wai, to ai shi ma Abdullahi fa ya ƙi aure, an yi, an yi, an yi da shi ya aure ya ƙi. To yaya yanzu an ɗauki ‘ya an bashi, yaya za a yi wannan al'amari? Abbas suka taho suna ta juya maganar, ai suna zuwa suka ce, baba, ai mun ce ya nemi alfarma, amma ya ce alfarmar da yake nema a wajenka, ya ɗauki ‘yarsa Amina ya ba wa ɗanka Abdullahi. Sai ya ce, to fa, babban magana, ‘yarsa ya ɗauka ya ba wa ɗana, wannan ai ba alfarma ya nema ba, a'a mu ai ya ƙara wa alfarmas. To shi kenan, ku ce mun karɓa. Ai sai dai Abdulmuɗallib sai ya shiga gida, ya samu Fadimatu binta Amru, mahaifiyar Sayyidi Abdullahi, ya ce, ina Fadima? Ta ce gani. Ya ce, wato, na aika wa Wahabi akan in yana neman wata alfarma a Makka kowace iri ce, ya nema a yi masa, saboda kin san ba daban shi ba, ai da tuni an kashe mana ɗanmu Abdullahi. To amma alfarmar da ya ce ya mana, ya nema, ya ɗauki ‘yarsa Amina, ya ba wa ɗanmu Abdullahi, yaya kike ganin za a yi? Kin dai san halin Abdullahi, an nema mata da yawa sun kawo caffa akan neman auren sa, amma ya ƙi. Sarakuna na garuruwa da dama sun ne aiko akan suna so Abdullahi ya auri ‘ya'yayensu, amma ya ƙi. Amma Fadima, shiga wajensa, ki je ki lallashe shi, saboda in bai auri Amina ba, ai sai a ji kunya yadda aka ɗau ‘ya aka bamu. Ta ce, to bara na shiga, amma fa ka san halinsa, shi ma fa ya ƙi auren nan. Ai sai da Fadima binta Amr tana shiga, ta ce, ina Abdullahi? Ya ce, umma gani. Ta ce, wato Abdullahi, ya kamata kai aure, lokacin aurenka ya yi. Sai Abdullahi ya ce, a umma, ni fa babu ‘ya mace a raina. Ta ce, to ai ni ina ganin na shiga ɓangaren ‘ya'yan Larabawa, na shiga Banu Hashim, na je dangi gaza, Banu wane, Banu wane, domin a nema maka aure yadda za ka aura. Amma ni gaba ɗaya ban ga yadda ta dace da kai ba, face wata ‘ya guda ɗaya. Sai Abdullahi ya ce, umma tsaya don Allah, wato ni idan an matsa akan lalle sai na yi aure, to ni kuma ba yadda nake so zan aura in kun yadda sai Amina ‘yar gidan Wahabi, ‘yar ƙauyen nan na Banu Zuhurata, in an yadda, an yadda an amince, to ni kuma ita zan aura. Sai Fadima ta ce, a'a, Abdullahi, ka yadda har in dai ita ce za ka yi aure? Ya ce, in dai ita ce umma, na yadda na amince zan aure. Ai Fadima kawai sai ta juyo, ta ce, ina Abdulmuɗallib? Ya ce, gani. Ta ce, to na je na same shi, amma na yi masa magana, ya ce shi fa babu auren a ransa, amma idan an yadda an amince lalle sai ya yi aure, to ba yadda yake so sai Amina ‘yar gidan Wahabi ta Banu Zuhurata. Hamza yana tsaye ya ce, wa rabbul Ka'aba, zuciyarsu iri ɗaya ce. Ita ma cewa ta in dai ba shi ba, ba za ta yi aure ba, kamar yadda ya ce shi ma in ba ita ba, ba zai aure ba. To kaga wannan wani haɗi ne na Allah da Allah ya tsaro shi tun azaliya. To haka tsarin Allah yake.
Allah ya tsara wa Annabi alaihi salatu wasalam iyayensa, Allah ya fitar da su. To sai dai Abdulmutallib wato suka haɗu da ainihin Wabi, aka sa ranar ɗaurin aure. Bayan an sa aure, wato aka yi walima, ai Maka ta cika danƙam, saboda sai dai Abdullahi yana da abokai waɗanda suke son sa, ga mutanen Makka ana son sai dai Abdullahi. To bayan an yi aure, sai dai Abdullahi abokansa mutum ɗai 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 ɗai, mutum 1,500 su ne aka tafi raka sai dai Abdullahi rakiyar ango. Algafarta malam, yo ko kai ne ka samu mutum 50 za a raka ka gidan angwancinka, ai ka yi alfahari ka ce kai mai jama'a ne. To ballantana iyayen Annabi mutum 1,500 su suka tafi raka sai dai Abdullahi gidan angwancinsa. To bayan sai dai Abdullahi ya tare da ainihin matarsa a sai da Aminatu bintu Wahabi a da sai dai Abdullahi. Shi yasa iyayen Annabi alaihi salatu wassalam a duniya Allah bai yi iyaye kamar iyayen manzon Allah ba. A duniya babu kamar Sayyidi Abdullahi da Sayyida Amina in dai iyaye ne, saboda sun zo da ɗan da tun da duniya take kallon ɗa bata taɓa ganin ɗa kamar irin ɗansu ba, shine Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Shi yasa waɗanda zaka ji suna faɗar wata magana akan iyayen Annabi, to ai ba da iyayen Annabi suke ba, a'a, ai da annabin suke. Yanzu algafarta malam, da zan zo ne sallama da kai a ƙofar gida, kana fitowa sai in ce wani e wallahi ai jiya da daddare kawai sai na mafarki da babanka, ne mafarki da babarka, ai suna wuta suna karɓar hukunci. Ya za ka ji a ranka dan Allah? Ai gani za ka yi na zo har gida ne na ci mutuncinka. To ballantana iyayen manzon Allah. Yanzu da za a wayi gari ranar alƙiyama, Allah ya ce to kowane iyaye maza da mata, ma'ana mace da namiji, uwa da uba, su tashi su yi alfahari da ɗan da suka haifa. Misali, sai a iyayen Annabi Ibrahim su tashi su ce, ya Ubangiji, mu ne muka haifi ɗa Annabi Ibrahim Khalilullah. Iyayen Annabi Musa su tashi su ce, ya Ubangiji, mu ne muka haifi Annabi Musa Kalimullah. Ya Ubangiji, ai mu ne muka ai. Kowane uba ya tashi ya alfahari da iyayensa da ‘'ya'yansa. To dan Allah dan Annabi, wani iyaye ne suka fi cancanta da su tashi su yi alfahari kamar iyayen manzon Allah? Ai da sai dai Abdullahi ya tashi, sai da Amina ta tashi misali, sai su ce to ya Ubangiji, mu ne muka haifi Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, wanda a duniya babu kamarsa. To ina ganin ai su suka fi cancanta da su alfahari da ɗansu. To shi yasa masu faɗar wata kalma akan iyayen Annabi alaihi salatu wassalam, to ba su fahimci su wane ne iyayen Annabi ba. Iyayen Annabi fa su ne suka zo da alkhairin da duk duniya babu wanda ya zo da wannan alkhairin kamar yadda suka zo da wannan alkhairin. A duniya ba a taɓa samun wata uwa da ta tsuguna ta haifi wani ɗa wanda ya kai Annabi alaihi salatu wasalam ba a taɓa samu ba. Shi yasa sai da Amina, Allah subhanahu ta'ala ya darajanta ta, Allah ya girmama ta. Sai mun shiga tarihin haihuwar Annabi, a nan za ka san wace ce sai da Amina, yaya ƙima da girma da daraja sai da Amina yake. Sai da Amina tana ɗauke da cikin Annabi, annabawan Allah tun daga Annabi Ibrahim, Annabi Adam, Annabi Shisu, Annabi Nuhu, Annabi Idris, Annabi Musa, annabawa iri-iri, ba wanda sai da Amina bata gansu ba. In mun zo tarihin haihuwar Annabi za a ji. Ta ga mahudan rana, ta ga mafaɗar rana, ta ga kaza, ta ga kaza, ta haba malam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Yanzu tun da an yi auren sai da Amina da sai dai Abdullahi, to a nan za mu kwana, saboda Za a shiga tarihin samun cikin Annabi alaihi salatu wassalam, daga nan kuma har zuwa haihuwar Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan annabi mai girma, Allah ka ba mu albarkarsa, Allah ka sa mu ci arzikin Annabi a duniya, mu ci arzikin Annabi a lahira. Allah ka sa mu ci alfarmar Annabi a duniya, mu ci alfarmar Annabi a lahira. Allah ka sa mu ga Annabi a duniya, mu ga Annabi a lahira. Allah ka yi mana tagomashi, ka yi mana alfarma, ka yi mana kyakkyawar rabo da saduwa da wannan annabi mai girma, mai daraja, mai kima, mai alfarma.